Kun ga ya koma da naira. To amma fa maganar gaskiya, ina yawan kalubalantar masu amfani da Nigerian naira, saboda me? Rate ɗin ba ɗaya bane ba. Su wayannan suna amfani da CBN rate ne, su kuma mutane suna ɗaukar wannan shine. Yanzu alal misali, da akwai wani wanda na taɓa tura masa coins, kusan cases ɗin nan ma na same shi kusan so biyu ne ko so uku. Sai suke cewa ya suka ga bai kai ba, ya suka ga bai kai ba. Sai nake cewa a ƙwaya nawa ne coins ɗin? Sai suka ce ƙwaya kaza ne. Sai na ce to ka lissafa mana. Ai ya ba su wai naira kaza na naira kaza na turo. Sai na ce a wannan ba a amfani da shi da naira, inda naira ka abin nan ba zai yiwu ba. Yanzu alal misali, bari mu shiga nan. Kun ga nan wajen shine ake yin me? Shine ake yin searching na coins. Sorry, a nan ne ake kunno coins ko makamantan haka. Idan ka shiga, kun gani yanzu, kun ga ai duk da wayannan ta zo, in na ga dama duk zan iya kunna wayannan, su XRP, Bitcoin Cash ko waye da sauransu. To yanzu abin da zan yi, bari na yi muku wani misali. USDT, kowa dai ya san USDT stable coins ne, darajarsa ɗaya da dala. Ko ma wanne ne, TRC ɗin da waye. Bari na kunna ƙwaya ɗaya ko na kunna ma duka biyun ta yadda dai za ku gane wannan ɗin. Kun ga na kunna su. Yanzu bari na koma wallet, za ku ga sun fito. Kun gansa a ƙasa sun fito. Bari ya gama refresh, za su nuna mana price ɗinsu. Ta inda za ku san cewa akwai bambancin kuɗi kenan. Me kuka gani? 410 da me? Da kobo 62. Kun gani shi ma wannan 410 da kobo 62. To maganar gaskiya, da akwai wanda ya taɓa siyan USDT a 410 da kobo 60? Ba zai yiwu ba. USDT a yanzu haka darajarsa ta kai, in dai za ka siya, darajarsa ta kai naira 500, yana haurawa ma. To kuma an ce maka 400. Yanzu alal misali, bari mu shigo Binance, bari mu shiga P2P. To kun ga yanzu yadda ake siyar da USDT a nawa? 503, 503, 504, 504 da kobo 20. Haka za ka yi ta yin ƙasa kana ganin farashin. Kai, akwai wanda ma har a 600 za ka samu suna siyarwa ko makamancin haka. Wallahi akwai su, suna nan da yawa. To jiya ma USDT din a yadda na siye shi 507 da kwabbai ma a hakan, 507 da kwabbai. To haka abubuwan suke. Amma mutum sai ya zo sai ya ce wai shi ya wannan. Yanzu alal misali, Ethereum ko kuma Bitcoin, mu ce ma Ethereum dala 2,500 da wani abu ko? To amma yanzu a farashinsa a nan ya nuna maka nawa? Nawa ya nuna maka? 1,061,180, wanda kuma farashinsa ya fi haka. Yanzu bari mu shiga Roqqu mu ga rate ɗin. Bari mu shiga su nawa ce dalas. Kun ga dalas a 500 take Roqqu. To kun ga abin da na yi, A nan wajen USDT ɗin nan wajen sai na saka $1. To $1 equals to mai NGN nawa? Equals to NGN 500. Kun gani? Naira 500. To bari mu nemo Ethereum ɗin. Yanzu ga Ethereum, nawa ka gani? 1,291,000. To can kuma Trust Wallet, sai kai ne za ka sai Ethereum ƙwaya ɗaya, sai ka tambaya nawa ne Ethereum ƙwaya ɗaya, sai aka ce ai ka ba da 1,291,359 ko 1,291,500 misali. Kawai sai ka bayar, sai aka tura maka a Trust Wallet. Kawai kana shiga Trust Wallet sai ka gan shi a 1,061,000. Ka game sai ka ce ai wane ya cuce ni 220,000, 230,000, bambancin 230,000 a kowane Ethereum ɗaya. Sai ka ce wane ai ya cuce ni 230,000, wanda kuma ba haka bane ba. A haka bai gaya ma da charges ba da transaction fee da waye da sauransu. Misali nake muku. To don haka mutum ya daina lissafi da naira. Idan har hakikanin adadin kuɗinka kake so ka gani, kawai ka mai da shi USDT, sai ka bincika nawa ake siyar da USDT ƙwaya ɗaya, sai ka yi times adadin USDT ɗin da kake da shi fakat, ko dalar da kake da ita fakat. Amma a haka zai baka ba daidai ba. To sai mai kuma yanzu alal misali mun gama da wayannan guraren ko mun gama da nan da nan da nan da nan. To yanzu mu shigo nan sama, notification, tokens, finance, collection da kuma wannan option ɗin. To nan notification shi ma ana saka price alert a Trust Wallet. Idan ka zaɓi coins ka saka price alert, duk sanda coins ɗin ya hau da wani percentage zai nuna ma, duk sanda coins ɗin ya sauka da wani percentage zai nuna ma. Idan ka shiga ka ga notification, sorry, notification ko sorry, a nan ne, afuwan. Kun ga price alert ɗin. Ashe a cikin setting ma muke, ba mu gama da setting ba. Mun gama da nan ɓangaren saka kuɗi. Yanzu kun ga a NGN yake, bari mu mai da shi USD. Ya dawo USD. Mu koma, sorry, price alert. Ashe wancan na CoinGecko ne, wannan na wancan notification. Yanzu idan ka shiga nan za ka iya searching coins ka kunna shi ka dinga jin. Yanzu kun ga misali, alal misali, wa'annan coins ɗin duk sanda suka hau ko suka sauka za a mun notification na coins kaza ya hau, coins kaza ya sauka. Na wannan ɗinsa. To nan kenan. Idan ka tashi, ina za ka shiga ka saka coins ɗin da kake so? Sai ka shiga add ɗin nan. Kana shiga plus ɗin nan, sai ka yi searching ɗin coins ɗin. Ga su nan. In sunansa za ka rubuta, in kun gani Coinsbit token, za ka iya saka, za ka iya zaɓarsa. Kana taɓawa haka, shikenan, za ka gan shi yayo ƙasa. Kun gan shi, gashi nan yanzu ya zo nan. To shi ma duk sanda ya hau ko ya sauka Zan ga notification a sama na ya hau da percentage kaza, ya hau da sauka kaza. To, sai nan wallet connect. To, nan wajen kun ga scanner ce. Akwai connecting da ake yi na idan kun tashi, alal misali, yanzu bari na wannan ɗin nan QR code. Yanzu kun ga nan, kin ga QR code ne. Sorry, ta ɗauka ta yi scanner, amma ta ga ba irin na normal wannan bane ba. Yanzu idan za ka yi connection ɗin wani wallet ɗin, kawai za ka iya shiga nan ka kai connection. Kamar misali, in ka shiga nan receive, kana shiga receive, Sorry, coins, bari mu shiga Bitcoin, sai mu shiga receive. Kun ga wannan abin, wannan shi ake kira ne QR code. QR code wannan kenan. Wannan ɗan hatsa-hatsan, a wannan hatsa-hatsan da kuke gani ta wannan wallet ɗin, ni kaɗai ne mai irin wannan hatsa-hatsan duk duniya, ni kaɗai ne. In dai wannan ce in aka turo, to waje na zai zo. To kai ma taka daban ce, shi ma tasa daban ce, kowa tasa daban ce. Kamar thumbprint ne. Wannan QR code ɗin asalinsa an ƙirƙire shi ne da hikimar thumbprint. Duk duniya kowa thumbprint ɗinsa kalarsa daban. Zanen yatsunka ba za su taɓa zuwa ɗaya da na wani ba. Kawai in kai ne kai ne, in ba kai bane ba, ba kai bane ba. To wannan kenan, shi ne ake kira QR code. To sai me? Connect wallet. Sai kuma nan join community, nan help center, idan kana buƙatar wani taimako dangane da Trust Wallet, ga Twitter su, ga Telegram ɗinsu, ga Facebook ɗinsu, Reddit, YouTube, make a suggestion, duk dai about, har about ɗinsu duk gashi nan. Wayannan shi ne. Mun gama da ɓangaren setting, sai mu koma nan. Nan notification ne. To nan tokens, kun gani ai akan tokens yake idan kun lura. To wayannan ai duk su ne, kun gane ai. Finance, kun gane me kenan? Staking BNB, za ka iya saka Cosmos, Atom, Tron, TRX, gashi nan da makamantansu. To yawa ina ne ne? Yawa, to ok, yau eh. To haka idan kana buƙatar wasu didde gashi nan. Collectibles. To gaskiya collectibles ɗin nan akwai, ni ban san gaskiya ta ya zan muku bayaninsa ba. Akwai irin kamar, ya zan ce, kamar irin yanzu dai mu ɗauka cewa Akwai abin da ake cewa private, akwai abin da ake cewa public. Ko ma'ana wancan keɓantaccen al'amari ne na kawai kai in personal, kai kaɗai, ko kai da wani mutum personal ku kaɗai, ko kai da iyalanka kai ku kaɗai. Akwai kuma wanda gaba ɗaya general, kowa da kowa, duk duniya ma zai iya sanin wannan abin kowa ne. To a wannan da akwai a cikin wallet da akwai wallet ɗin da ake kira private, akwai kuma wallet ɗin da ake kira public. Public za ka iya sharing, za a iya turo maka tanan, kowa zai iya tura, kowa da kowa zai iya, kowa zai iya receiving. Kamar yanzu misali mu 'yan forex, da akwai wani abu da muke cewa yanzu alal misali kamar ya zan ce, idan ka buɗe account da broker kana forex, akwai account da zaka iya budewa commercial, ma'ana na kasuwanci, zaka dinga karɓar kuɗin wasu kana juya musu ko makamancin haka. To akwai abin da ake cewa zaka iya ba wa mutum password. Akwai wani kalar password da kuma account ɗin da zaka bashi. Alal misali, ni ina nan ina yin forex, zan iya shiga ko ina na saka oda, na katse, na siyar ko na siya a lokacin. Shi kuma a can yana kallo na, don haka zai dinga gani. Idan asara aka yi yana gani, idan riba aka ci yana gani, riba nawa aka ci, in asarar nawa aka yi yana gani, wannan ɗin da aka yi. To wannan ma kusan akwai abu makamancin haka, kusan makamancin haka ne. Wannan bari dai za mu shigo bayaninsu gaba shi ma. Mu koma tokens. Yanzu mun dawo nan wajen inda coins ɗinmu suke. To sai mu zo nan send. Ok, ba mu dawo nan ba, sorry. Nan shine option inda na gaya muku. Akwai coins ɗin da za ka rubuta shi ana, amma ba za ka ga sunansa ba. Za ka rubuta sunansa amma ba za ka gansa ya fito ba. Suna nan da yawa. To akan kwafo contract address na coins a saka a wajen, sai ka ga ya fito. Misali, bari mu ga, mu ce SafeMoon Cash. Kun ga gashi ya fito. Bari mu nemo wasu coins ɗin. Bari mu shiga CoinGecko. To alal misali, Ce Kishu. Yauwa, kun ga da shi zan muku ma misalai da yawa da shi. Bari mu gama da hawansa da saukarsa. Sauka kawai yake. To, duk bayanin CoinGecko mun riga mun yi. Idan kun lura a nan mai aka ce contract address. To amma contract address ɗin za ku ga show. To shi wannan Kishu ɗin ba a kan blockchain ɗaya yake ba, ba network ɗaya yake kai ba. Kun gani network ɗin da yake yana kan network na Ethereum, ERC, blockchain na Ethereum. Still Phantom, Harmony Shard. Kun gan su wayannan guda uku, to a kai yake. Yanzu alal misali muna taɓa contract address ɗin nan na Ethereum, za mu kwafa, za mu zo za mu yi bayanin duka wayannan contract address ɗin. Kun ga yanzu na kwafo. Idan na zo Trust Wallet, yawa, kun ga search tokens, idan na rubuta Kishu, Kishu, kun ga gashi nan dai still ya fito. To yanzu ina kunnawa haka, da na koma can zan gansa ya fito. Idan na ga dama zan kashi. Alal misali, kun ga yanzu na kashi, don haka idan na koma ba zan gan shi ba. To ɗazu sunan na rubuta ko? To yanzu bari na sa contract address ɗin na pasting ɗinta. Wannan ɗan paste ɗin shine wannan ɗin. Kun ga direct shi kaɗai ya kamo mu. Da kun ga ya ƙasa akwai Kishu a black a ƙasa. Sannan ya haɗa min da contract address ɗin Sanami ERC20. To yanzu akwai coins ɗin da zai, in ka saka contract address ɗinsa, ba zai kamo maka nan ba, nan wajen da za ka kunna coins ɗin. Yanzu kamar yadda nuna muku wannan, ina kunna kawai direct ya buɗe. To wani kawai sai dai ya nuno maka nan, sai dai ya nuno maka nan. Sai dai ya nuno maka nan add custom tokens, add custom token. To idan ka shiga nan, kun gani na shiga nan, alal misali network ne, network ɗin kun gan su kala-kala, Ethereum ko blockchain, Smart Chain, Tron, TRX, VeChain, Ethereum Classic, Wave, Kyber, Solana, Tamo Chain, duka wayannan dukansu kowanne blockchain ɗinsa daban, network ɗinsa daban. To yanzu kun ga tun da Ethereum ne dama, sai mu bashi a Ethereum. Amma idan menene, idan BNB ne fa, BEP20 Smart Chain, sai mu taba wannan. Kun ga nan ɗin nan ya koma mai Smart Chain.
Yanzu muna yin pasting. Idan muka yi pasting, alal misali, me kuka gani? A ƙa'ida shi da kansa zai sa mana name ɗin a nan, sunan, zai sa mana symbol ɗin a nan, zai sa mana decimal ɗin a nan. To amma tunda ba smart chain bane ba, network ɗin Ethereum ne, muna mai da shi Ethereum, sai mu taɓa nan kawai. Tunda ka riga ka kwafo wallet address ɗin, kawai nan za ka taɓa paste ɗin nan, kawai sai ka taɓa paste. Kun gani? Name Kishu Inu, in bracket Kishu, symbol Kishu, decimal 9. Mafi yawancin coins za ku ga decimal ɗinsu 18 ne, amma shi wannan 9 ne. Kun gane? To akwai dalilan da yake sa ka ga decimal ya canzu, ya bambanta. Da akwai wani coins da aka dinga faɗa, wane ne, something menene, wanda za su ba kusan dala nawa ne idan ka kunna, amma wajen decimal ɗin idan ka saka nawa ne za su baka na. To wannan gaskiya shirme ne. Yanzu bari mu koma nan. Kun ga yanzu muna pasting ɗin contract address ɗin, sunan ya fito, symbol ɗin ya fito, decimal ɗin ma ya fito. Kawai sai ka zo nan wajen done ɗin nan, kawai sai ka taba done ɗin nan. Kana tabawa shi kenan. Yanzu gashi nan, kawai ka kunna shi, kana koma yanzu za ka gan shi a can. Kun gan shi, Kishu. To haka abubuwan suke, haka abubuwa suke. Nan ma mun gama da shi, saboda wannan yana wahalar da mutane. Wannan add ɗin nan, add ɗin nan yana wahalar da mutane. Wani network ɗin ba Ethereum ba ne ba, mutane su dinga lura. Idan ERC ne network ɗinsa na Ethereum, blockchain ɗin na Ethereum ɗin ne, network ɗin ERC ne, to abinda za ka nema network ɗin Ethereum za ka nema. Idan kuma BEP20 ne, alal misali, bari mu nemo wani coins ne mai BEP20. Bari mu ce XBC. Bari mu nemo XBC. Kun ga shi network ɗinsa ma nake ga guda nawa ne. Network ɗinsa guda nawa ne? Yawwa, to kun ga wannan contract address ɗin, network ɗin na BNB ne, ga symbol ɗin nan, gashi nan kuma shi ma da OX ya fara. Kawai sai ka taba nan, copy contract address to clipboard. Kun gane? Idan ka koma kana zuwa sai ka taba nan paste. Kun ga bai nuna muku ba shi ma, amma kana komawa nan kana canja, kana mai da shi nan, kana taba nan smart chain. Kun ga yanzu network din ya koma ne smart chain. Kana sa paste, to kun ga da kansa XBN community symbol XBC decimal 9. Kun gani? Shi ma sai ka zo nan done ɗin nan, kawai sai ka taba done. Shi kenan, kaga shi ma ka kunna shi. Ka gan shi nan, shi ma a gasa ka kunna shi. To haka abubuwan suke, mutane su lura. To haka idan ya zama na cewa network din Network ɗin na ɗaya daga cikin wayannan ne, Tron ne, shi ma Tron ɗin za ka sa. Wannan ne VeChain ɗin nan ne, Ethereum Classic ne, Web ne, duka sai ka zaɓi kowane network ne. To, bayan nan sai me? Mun gama da nan ɓangaren, sai mu tafi ta ya za ka sai coins a Trust Wallet ɗin, kuma ta ya za ka siyar, musamman ma ɓangaren dApp app ɗin nan, kamar irin ka siya irin ta su PancakeSwap, irin su Sushi, irin su Julswap, irin su Uniswap da makamantansu. Yanzu za mu bambance, misali mu bambance mu ce PancakeSwap da kuma Uniswap. PancakeSwap, duk wani coins wanda yake akan network ɗin BSC, ma'ana Binance Smart Chain, ko kuma ka ce BEP20. BNB kala-kala ne, akwai BNB normal, akwai BEP2, akwai BEP20. To idan BEP20 ne, shine yanzu kusan wanda ake yayi, wanda network ɗinsa ya fi karɓuwa a kan wancan, su ma suka dawo da wannan ɗin. Yana da sauƙin charges da sauransu, yana da sauri fiye da wasu coins ɗin, sauri na transaction. Yanzu nan zaka tura wa mutum coins abin da ya shafi BSC, yanzu nan zaka ga ya je ba delay, charges ɗinsa kaɗan ne da makamantansu. To wannan PancakeSwap ɗin, duk abin da ya shafi network na Smart Chain BEP20 BSC, to in dai coins ɗin akan wannan network ɗin yake, to a PancakeSwap za ka siya. Shi kuma Uniswap, duk coins ɗin da ya shafi network ɗin Ethereum, in dai akan network ɗin Ethereum yake, ERC20, ERC20 Ethereum, blockchain na Ethereum, in dai akan blockchain na Ethereum yake kuma ERC20 ne, to shi kuma a PancakeSwap za ka siya. To don haka ka ji bambanci. Akwai coins ɗin da zaka ga zaka je zaka siya, zaka gan shi babu shi a PancakeSwap ko makamancin haka. To idan ka bibiya network ɗinsa ba BSC ba ne ba. Yanzu kamar Kishu ɗin nan, irin su Kishu, sai dai ka siya a irin su Uniswap, saboda me? ERC ne, saboda ERC ne. Bari mu shiga researching. Sai mu taɓa sas Kishu. Kun ga gashi nan Kishu Inu.
To, bari mu shiga exchange. Ba za ku taɓa ganin PancakeSwap ba, saboda me? Akan network ɗin da yake babu network, ba a ɗora shi akan network ɗin Binance Smart Chain ba. Inda an ɗora shi a kai, za a iya siyan shi a Uniswap. Mai Ethereum ya siya a Uniswap, wanda yake da BNB Smart Chain ya siya a PancakeSwap. To kun ga a kasuwannin da ake sayar da shi: Blacks, OKX, Uniswap. Kun gani? Uniswap, BKX, Gate.io, Bitrue, Biki, LBank, Kick Exchange, Big One da dai sauransu, Hotbit, Poloniex da makamantansu. To idan har ba za ka siya ta Uniswap ba, ita kuma Uniswap idan coins ɗinka a Trust Wallet za ka bashi, kuma Ethereum ɗinka ka turo shi Trust Wallet, ta nan ne kawai za ka iya saya. Wa'annan duk exchange ne, exchanges ne wa'annan. To a can su ma sai dai ka siya ka bashi. Yanzu to bari mu ce XBC ɗin, XBC, ko ganin XBN community. Shi kuma mai tunda akan network ɗin wannan yake, akan network ɗin Binance Smart Chain yake. To me kenan? Sai dai ka gan shi a irin su PancakeSwap, Julswap, irin su yawa. To kun ga dukansu a PancakeSwap ake sayar da shi. Kun gani? To bari misali, bari mu ce XBN Elastic BNB, Elastic BNB. Yanzu kun ga wannan coins ɗin, duk wanda bai siya ba ya siya, yana da future na Binance ne. Sannan kuma nan gaba zai kamo darajar BNB. Ko nawa BNB yake nan gaba zai kamo darajarsa, za su dinga tafiya daraja ɗaya ne da BNB. Duk abin da ka ji an ce Elastic kaza, to zai zo ya kamo wannan abin. Kun ga shi ma contract address ɗinsa, network ɗinsa na BEP20 ne. To kun ga total supply ɗinsa gaba ɗaya, adadin yawansa ƙwaya 6,500,000. Gaba ɗaya yawan coins ɗin ƙwaya 6,500,000. Kuma wallahi tallahi a yanzu ya ragargazo, don duk mai siya ya siya. Gaba ɗaya bai kai rabin dala ba ma. Akwai wanda na siya a $3. To yana sakowa ina ƙara siya, ni haka na dinga masa. Yana sakowa ina ƙara siya, yanzu ma ina nan zan ƙundumi wasu. Kada ka ce yanzu BNB ya fi ƙarfinka, kaza kaza kaza. To ga madadin BNB a yanzu, kai ƙoƙari ka siya, ki ƙoƙari ki siya. Coins ne mai future, in ka yi haƙuri ka ba shi shekaru za ka ji daɗi. Tun yana dala 3 na siya, wani a $3, wani a $2, ya sauko $1 da wani abu nan ma na siya. To yanzu ya ƙara saukowa, yanzu zan ƙara siya. To ku yanzu a gara ɓasa za ku kwashe shi. Lokacin na sai na kusan dala nawa ne? Bari mu ga a Trust Wallet ɗin ma ai.
Gan shi nan. To a haka ma na tuttura wasu. Yanzu nan kun ga ai zero ne. To bari ku ga shi kuma ɗayan account ɗin. Wannan account ɗin yara ne, kun ga inda na dawo da shi. Kun gan shi Elastic. Ƙwaya 258 ne da ni a yanzu haka. To abinda kai, subhanallah, dala wajen 500. Yanzu kun ga ya dawo dala 100 da wani abu. To yanzu in kana da na 50,000 kenan zuwa 60, in Allah ya taimake ka, ko kuma dai in kana da dala 110 dai, ka bar shi har charges 110, za ka samu adadin wannan yawan. Za ka samu wannan adadin wannan yawan. Yana da matuƙar kyau mutum ya siya. Yau wato muna ina muka ce yadda za a gane coins a kowace kasuwa ake sayar da shi ko? Yanzu idan ka shiga exchange ɗin nan, kana shiga XBN ɗin, kun ga shi XBN ɗin nan, sorry, kun ga Julswap, ita ma kasuwa ce ta mai ta swapping ɗin coins a me da na smart chain. Kun gan shi Ape Swap, kun gan shi Pancake Swap, sauran duk gasu nan. Pancake Swap, Pancake Swap, Pancake Swap. Kun ga hadda wannan kasuwar Dodo BSC, duk ana siyar da shi. To suna nan kasuwannin BSC da yawa. To yanzu mun gama. Ta yaya za ka sai coins? Ta yaya za ka sai coins? Bari mu ga wannan. Mun in muka raba wannan awa 1 da minti 40 da in muka raba shi gida biyu, za mu samu aƙalla minti 50 50. To in muka ce ta yaya za mu sai coin, zai wannan zai ci da yawa. Yanzu wannan bidiyon aƙalla shi ma a raba shi gida biyu. Kun ga sai mun yi bidiyo uku kenan ko ma huɗu akan Trust Wallet, saboda akwai abubuwa da yawa za a nuna muku duk yadda ake trading din ma a Trust Wallet, ba a exchanger ba, yadda mutum zai sai coins din a irin su PancakeSwap ɗin, irin su Uniswap ɗin da waye da sauransu, yadda mutum ma zai siyar, da yadda mutum zai ajiye coins ɗinsa ba tare da matsala ba, da dai duk wani abin dai da ya shafi Trust Wallet, duk wani abu da ake yi a Trust Wallet, insha Allahu Rabbi, wanda ni na sani, ilimi kogi ne. To in Allah ya yarda zan ba da sani. Ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing, kuma ku danna ƙararrawa, domin me mutane da yawa suna amfanuwa. Ku yaɗa wa 'yan uwa group group na crypto, group group na duk wani inda ake hada-hada abin da ya shafi crypto da forex da waye da sauransu. Masu son ilimin, ku nuna musu wannan bidiyon don su amfana kamar yadda kuma kuka amfana. Sannan ku ci gaba da liking, ku ci gaba da sharing, kuma ku yi subscribing. Muna so mu haɗa subscribers da yawa, saboda shirye-shiryen da nake muku, kamar yadda na gaya muku, muna so ma ya zama na kowane state, kowane state ya zama na muna da mutane.
Tunda wasu suna tambaya, wani duk da haka sai ya zo ofis. Kamar yanzu tsarin da muka yi, wasu ba sa iya yin rijistar irin su Binance, irin su Coinsbit, irin ba sa iya yin rijistar waɗannan kasuwannin. To za su iya zuwa ofis a yi musu. Wasu sabon shiga ne, ba su san yadda za su fara ba. Bayan sun kalli bidiyon suna buƙatar ƙarin bayani. To waɗanda muka kokkoyawa 'yan wasu jihohin su ma sa iya zuwa su kafa a jihohinsu, su dinga taimakon mutanensu. Saboda duk wannan abin taimako ne. Ka ƙaru ka abin nan, to kai ma ka ƙarar. Yauwa, Allah ya shige mana gaba. Sannan akwai lesson da za mu dinga yi na forex trading. Duk waɗanda suke tambaya, in Allah ya da idan lokaci ya yi, ko a bidiyo na ukun nan shi ma sai mu muku bayani da yadda tsare-tsaren za su kasance. Ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing, musamman ma idan kun ji daɗin bidiyon. Za mu shiga bidiyo na uku, yadda za ka siyi coins ɗin a irin su PancakeSwap ko makamancin haka. Alal misali, bari mu shiga DApp app. Yanzu alal misali, dole sai kana da Smart Chain, BNB Smart Chain, kun gan shi nan. Dole sai kana da shi za ka iya siyan coins a irin waɗannan. Za mu fara da irin su PancakeSwap da makamantansu. Bari mu koma can account ɗin yaran nan. Smart Chain. Yanzu muna da akalla na $7. To bari mu gwada shiga mu sai ko na $1 ne, mu dai misali, ko $2 ko $5 ko makamantan haka. Alal misali, sai ka tuwo nan. Bayan ka tabbatar da fa kana da Smart Chain a wallet ɗinka, wannan shine Smart Chain, BNB Smart Chain. To yanzu ta ya ma za ka turo? Misali, Trust Wallet ɗin ce kawai da kai, baka da Smart Chain ɗin, kana so ka siyo shi sannan ka turo shi Trust Wallet, sannan ka sai coins ɗin da za ka siya sai ka bar shi a nan. Ta ya za ka yi? Ta nan ya kamata mu faru. Farko, idan kana da rijista da Binance, idan kana da rijista da Binance, to ka iya siyan coins ɗinka a Binance. Ku duba tsofaffin bidiyoyinmu, mun riga mun yi bayani akan yadda ake siyan coins P2P a P2P. To sai ka zo nan, sai ka shiga P2P ɗin. Idan direct USDT za ka siya, sannan ka je trade ka sai BNB ɗin. To idan kuma direct daga nan P2P ɗin BNB ɗin za ka siya, ka gan shi nan. Kun ga yanzu sun ce kowane BNB ƙwaya ɗaya, wannan shi abin da ya ce, kowane BNB ƙwaya ɗaya zai siyar da shi akan farashinsa yana akan 186,622. To mu gwada bugawa mu ga dalar a nawa ta tashi.
Saboda irin wannan ya ɗan fi tsada. 186,623.67. Sai mu ce divide by, yanzu BNB ɗin a kan nawa yake? Kan dala nawa yake? Dala 600, a dala 366 point, bari mu ce da 67 kawai, da 67. Kaga kowace dala ɗaya ta tashi akan naira 508 da kobo 51. To kun ga can ɗin ya fi tsada kamar yadda na gaya muku. Idan ta nan ɗin za ka siya, sai ka siya direct. Kun ga wannan zai siyar daga kan na 30,000 zuwa abin da ya sama, wannan zai siyar daga kan na 1,000 zuwa abin da ya sama, wannan daga kan na 5,300 zuwa abin da ya sama, shi ma wannan daga kan na 1,000 zuwa abin nan. To idan kuma USDT za ka siya, sai ka zo sai ka fara siyan USDT. In ka sayi USDT, sai ka koma nan, sai ka zo kamar yadda muka nuna muku transfer ɗin nan daga mai P2P zuwa spot, daga from P2P to me, to spot USDT, sai ka zaɓe shi gaba ɗaya, misali maximum, ka gane, sai ka yi transfer. Bayan ka yi transfer, sai ka koma trade. Kana da USDT ɗinka, sai ka saka order, sai ka siya. Misali bayan ka siya, sai ka ce to misali za ka yi withdrawal. Misali kana da BNB, sai ka ce za ka yi withdrawal. Ko sai ka ce za ka yi withdrawal. Alal misali, bari mu gwada. Yanzu sai ka je Trust Wallet ɗinka. Idan ka je Trust Wallet ɗinka, wannan ina bayani ne akan duk wanda ba shi da hanyar da zai mallaki BNB. Yanzu kaga kamar misali, kusan so da yawa ma ina siyar da BNB, ina siyar da USDT. Da yawa mutane za su kira ni, za su ce suna son USDT na 10,000, na 20,000, 50,000, 100,000, har na 5,000. To sai ka zo nan ɗin smart chain ɗin. Idan ka zo smart chain, sai ka shiga. Yanzu bayanin wayannan ya zo: send, receive, copy, more. Idan turawa za ka yi, to nan za ka taɓa send. Idan turo ma za a yi, kai me kake buƙatar ka bayar? Za ka bayar da wallet address ɗinka. Sai ka shiga nan receive. Idan ka shiga receive nan, in ka ga dama QR code ne za ka iya tura. Nan kuma shine wallet address ɗin da za ka turo. To nan sai ka ce copy. Nan wajen za ka taba copy. To kaga ya nuna copy address. Ko kuma ba ma sai ka shigo receive ɗin nan ba, kawai daga nan sai ka taba copy, duk abu ɗaya ne. Wannan more ɗin, trade BNB, swap to Binance Chain, ka gane wannan more ɗin kenan. Nan kuma tashinsa ne da hawansa shi BNB ɗin, kun gani.
Ya je dala kaza, ya je hawansa daily kenan a yau. In nan da wani ya za ka harsaso, kun gani shekara ɗaya baya yana ƙasa da dala 15, amma high ɗinsa kuma da ya taɓa zuwa dala 668. Kun gane ai? To yanzu turo mana za a yi, za mu tura wallet address ɗin ta WhatsApp ko ta waye a turo mana, ko kuma a'a, za mu kwafi wallet address ɗin mu da kanmu muna da Binance, za mu je mu turo. Sai mu zo nan, sai mu shiga Binance. Idan muka shiga Binance misali, sai mu zo nan wallet. Yadda ake withdrawal zan nuna muku. Wallet, kun ganta nan ta ƙarshe, sai mu taɓa wallet, deposit ba shi ba, withdraw nan wajen withdraw, to nan za mu taɓa, sai mu taɓa withdraw. Idan muka taɓa withdraw, alal misali, bari kafin mu dawo withdraw ɗin, transfer misali, transfer nan idan za ka tura wa wani coins ɗin, amma ok, transfer ta wannan sai ka dawo P2P nan. In ka danna transfer ɗin, shine send ɗin nan, send. In za ka tura wa wani amma wanda a Binance za ka tura masa, shine za ka yi amfani da nan. To mun koma kan spot nan, akan spot muke. Sai mu ce mai withdraw, nan wajen za mu taba withdraw. Idan muka taba withdraw, to suna nuna mana wani coins za mu yi withdraw. Sai mu zaɓi BNB. Kana zaɓa BNB, kun ga ya nuna mana withdraw BNB. To nan wajen please paste the wallet address, a nan wajen za ka saka wallet address a nan wajen, a nan za ka saka wallet address. Nan menene network? To bari ku ga kalolin network ɗin BNB. Idan ka shiga, kun ga yanzu wanda suke amfani da shi, wayanda suke exist, BEP2 da BEP20 BSC. To wannan BEP20 ɗin BSC, duk inda kaga BEP20, wannan ka lura BEP2 babu zero a gaba, wannan kuma BEP20, to shine BSC Smart Chain. To kun ga mu wannan za mu tura BEP20 ɗin nan, BSC Smart Chain. To sai mu zaɓa, sai mu confirm, mu danna nan wajen confirm. Kun ga shi za mu tura kenan. To idan muka kwafo wancan wallet address ɗin na wanda ba BSC ba muka saka, to zai nuna mana akwai matsala, kuma idan ka tura ya tafi, to kayi asara. To ku gane wannan. Idan kuma ba mu zaɓi network ba, alal misali kawai sai muka zo wajen withdraw, sai muka zaɓi BNB. Wani lokacin in a Binance ne, kawai kana saka paste ɗin nan, kana yin pasting, kana saka wallet address ɗin, shi da kansa kun gani ya nuna mana BEP20 BSC za mu yi withdrawal. Saboda mai shi BEP20 ya fara da OX ne, BSC ba, OX da shi ya fara. To sai suka ce mana ga adadin abin da za mu iya withdrawal, minimum sai ya kai 0.02, shine minimum abin da za mu iya withdrawal. Yanzu idan 0.01 ne ko 0.015 ba zai yi ba, dole sai ya kai 0.02. To sai mu saka, tunda misali za mu bari mu saka 0.02 ɗin, 0.02. To nan abinda suke nuna mana transaction fee.
Transaction fee, kun gan shi, za su ja 0.0005 BNB. Don haka a 0.02, idan muka tura 0.1, 0.02, me za mu samu? Abinda zai je mana shine 0.0195. Kun ga an ɗau 0.005 kenan. To idan ka tabbatar da hakan za ka tura, ko kuma za ka ƙara charges ɗin a gaba, sai ka ce to shi kenan 5. To kun ga 0.02 direct zai je mana. In kuma a ciki za a ɗauke charges ɗin, kun ga abin da sai ka danna nan withdraw. Kana danna withdraw, zai nuna maka ga abin da zai tafi. Coins ɗin gashi nan, sunansa BNB. Address ɗin, ga wallet address ɗin da zaka turawa, network ɗin da zaka tura gashi nan, BEP20 BSC. Amount ɗin, adadin da zaka tura gashi nan, ƙwaya 0.02. Transaction fee ɗin da za a ɗauka gashi nan 0.0. Kun ga komai sun nuna muku. Sai ka ce confirm. Kana taɓa confirm, to nan idan Google Authenticator ka saka na confirming, sai ka saka a turo ma in SMS ne da sauransu. To ni kin gwade wa'anda na saka. Bari na je na kwafo, za su turo da code ɗin. Kun gani, Binance withdrawal request, kun gan shi nan. Wannan shine code ɗin da zan sa a wajen don a confirming ɗin ni ne zan yi withdrawal. Sai na koma